Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta Habib 24. Kamar yau ma ni ne dai wanda nake gabatar da shirin nan naku, ɗan uwanku Habib. Za mu yi cikakken bayani akan istikhara kamar yadda muka yi bidiyon mu na baya. To yau za mu ƙara yin cikakken bayani akan istikhara. Alhamdulillah, yin istikhara sunna ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci dukkan wani mumini da ya aiwatar kafin aikata wani al'amari. Hadisi ya inganta daga Jabir ibn Abdullah, Allah ya yarda da shi, ya ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana yin istikhara, neman zaɓin Allah a cikin dukkanin al'amura, kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Yakan ce idan ɗayanku ya yi niyyar yin wani al'amari, to ya yi sallah raka'a biyu wacce ba farilla ba, sunna, wacce ba farilla ba, sunna ce. Ya ce, Allahumma inni astakhairuka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdir wa la ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma fa in kunta ta'lamu hadha al'amra. To a yayin da ka zo nan hadha al'amra, sai ka karanta dukkan wata buƙatarka, dukkan wata buƙatarka da kake, sai ka faɗi abin da yake a kan shi za ka yi wannan nan istikhara. Ma'ana wani buƙata ce ta makaranta kake so ka ci gaba, ko kuma neman kuɗi za ka je, ko kuma wata ƙasa za ka je, kamar yadda muka yi. Guyubi khairan, sai ka ci gaba da khairan khairan fid dini wa ma'ashi wa aqibati amri, faqdirhu li wa yassirhu li, thumma barik li fihi, thumma barik li fihi. Allahumma fa in kunta ta'lamu annahu sharrun, Allahumma wa in kunta ta'lamu annahu sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, fasrifhu anni wasrifni anhu, waqdir li fi khairin haythu summa radni bihi. Bukhari ya rawaito. Alhamdulillah, yayin da ka zo ƙarshen wannan addu'ar, ka gama yin ya istikara. To ma'anar abin da ka faɗa da Hausa: ya Ubangiji, ina neman zaɓinka da iliminka, ina neman tabbatuwar ikonka, ina roƙon falalarka mai girma. Kai kake da iko, ni bani da shi, kai ne masani, ni ban san komai ba. Kai ne masanin abin da yake ɓoye, ya Ubangiji na. In kana ganin wannan abin da ka faɗi a cikin addu'ar taka shi ya fi min addini na da rayuwata da ƙarshen lamarina, to ka tabbatar min da shi, ka sauƙaƙe min, sannan ka yi min albarka a cikinsa. In kuwa kana ganin wannan abin sharri ne a gare ni da addinina da rayuwata da ƙarshen lamarina, ka juyar da shi daga gare ni, ni ma ka juyar da ni daga gare shi, ka ƙudurta min dukkan alkhairi, sannan ka amintar da shi. Wannan shi ne ma'anar abin da ka faɗa a istikhara ɗin nan. Mustahabbi ne ka nemi shawarar wasu talikai muminai masu kula da addini, masu gaskiya da kuma riƙon addini kafin ka yi istikharar. Wannan Annawawi an rawaito shi a cikin Annawawi. Duk wanda ya nemi shawarar mutane masu ilimi, gaskiya da riƙon addini, kuma ya nemi zaɓin mahalicci, sa'an nan ya yi azama a cikin lamarinsa, to ba zai yi nadama ba da yardar Allah. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Kuma ka shawarce su cikin lamarinka, idan kuma ka ƙudiri aniya, to ka dogara ga Allah. Shin me ake karantawa a salatul istikhara? An so bayan an karanta Fatiha sai a karanta Qul ya ayyuhal kafirun a yayin sallar nan da kake. Raka'ar farko, sai kuma Qul huwallahu ahad raka'a ta biyu, da ƙulya da qul huwallahu a wannan sallar. Dangane da bayanin karanta waɗannan surori, Annawawi ya ce yana da kyau mutum ya karanta su ne saboda ya nuna cewa ya bar lamarinsa ga Allah. Kuma za ka iya ƙarawa da dukkan wata aya daga Ƙur'ani wanda ta shafi abin da kake nema zaɓin Allah. A ina ake karanta wannan addu'ar? A mazhabobi Hannafi, Maliki, Shafi'i da kuma Hambali sun ce ana karanta wannan addu'a ne bayan an idar da sallah, kamar yadda hadisi daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a cikin Fatawa Al-Kubra kashi na 2 feji na 265 dangane da karanta addu'ar istikara, mutum yana iya karanta gabanin ko bayan sallama. Yin addu'a kafin sallama ya fi inganta, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'o'insa ne kafin sallama. Saboda haka za ka iya yin addu'a kafin sallama a kowace irin sallah kawai, ba wai kawai ta istikara ba. Yadda ake gane zaɓin Allah bayan ka yi istikaran nan, ana ganewa ne ta yanayin nutsuwar zuciya, sannan kuma idan aure ne, sai ka ji zuciyarka ta ƙara gamsuwa. To insha Allah wannan istikarar ta yi. Ya ƙara nutsuwa da yarinyar ko kuma saurayin da kake so. Ya idan sana'a ma ce, idan sana'a ce za ka ji hankalinka ya kwanta a kanta. Za a iya yin wannan sallah raka'a biyu da rana, ba dole sai da daddare ba. Amma an fi so a yi da daddare saboda an fi amsar addu'a ga addu'ar bayi irin wannan lokacin. Haka zalika an so mutum ka gama sallar ka kwanta da alwala, ka fuskanci alƙibla, sannan ka yi ta ne daga lokacin zuwa lokaci, sannan ka dinga yin ta daga lokaci zuwa lokaci har sai ka samu biyan buƙata. Wallahu a'lam. Allah ya samu dace. Muna godiya da kasancewa da kuke a wannan gidan namu na Habib 24. Muna ƙara jinjina muku ta yadda kuke ƙara bibiyan mu, kuna ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Insha Allah za mu ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe. Muna godiya sosai. Kada ku manta da yi mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun saki shiri zai isa gare ku. Muna godiya.